Fansar Mace Episode 2. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Papa, haka kuka yi da su? Lallai mutanen nan shiɗanu ne. Insha Allah aniyarsu zai koma kansu. Kar ka sanya wannan damuwar a ranka ya dame ka, please. Ka san yaran nan ba za su ji daɗin ganinka a haka ba. Please Papa, ka rabu da su, tunda dai kai ka cire hannunka, ko a gaban Ubangiji ba ka da laifi. Mamma ta yi maganar hannunta riƙe da nasa, fuskarta ɗauke da 'yar damuwa, saboda tunda ya shigo ya bata labarin abin da ya faru hankalinta ya tashi, amma sai bata nuna masa ba saboda kar ta ƙara sanya masa wata damuwar. Ni kuwa nake da laifi, sweetheart. Ta ya zan bar wannan maganar a matsayin sirri? Kina tunanin za su fasa abin da suka yi niyya ne? Wallahi ban taɓa zaton zuciya zai sa ɗan adam sanya hannu a cutar da rayuka da dama ba. Na sani Papa, na san hankalinka ba zai taɓa kwanciya ba, amma please, for the sake of yaranmu, ya kamata ka cire wannan damuwar a ranka, please. Ba su isa su mana abin da Allah bai mana ba. Magana zai yi idonsa ya sauka akan Inuwa a bakin ƙofa, alamar an laɓe ana sauraron tattaunawarsu. Hakan ya sa shi sauke ajiyar zuciya, kana ya kira sunanta. "Alisha darling, come here." Sumi sumi ta shigo ɗakin, tana sanye da doguwar rigar bacci da ta tsaya mata a gwiwa. Gashin kanta kuma ta raba su biyu ta kitse bindin suna lilo a baya. Zama ta yi kusa da shi, fuskanta ɗauke da ɗimbin damuwa. "Mama na, baki san babu kyau yin laɓe ba? Musamman wa iyayenki." Idanunta ne suka yi raurau da hawaye ta ce, "I'm sorry Papa, I'm sorry Mama, amma ba laɓe na muku ba, I come to say good night. Shine na ji kuna wannan maganar. Papa, waɗannan mutanen su waye su?" Ɗan dariya ya yi ya ce, "Ke yarinya ce, my child, ba za ki gane komai ba. Ba na son ki dinga jin maganganun da suka fi ƙarfin shekarunki." "Please Papa, I want to know what's going on a tsakaninka da su. Na ji kana kiran sunan ɗan Honorable Ɗan Gaske. Shi ɗin waye?" Har ya buɗe baki zai bata amsa, Mamma ta yi saurin riga shi cewa, "Alisha darling, ya isa haka, ba kyau tsitsiye, kin ji? Oya, go and sleep. Mamma and Papa loves you so much." Ta yi maganar tana manna mata kiss a goshi. Shi ma doctor haka yayi, suka yi mata sai da safe. Ba dan taso ba haka ta tafi ɗakinta jiki a sanyaye. Ko da ta shiga nata ɗakin, gagara bacci ta yi. Hakan ya sa ta zaro wayanta ta shiga Google ta yi searching suna Ɗan Gaske. Ai kuwa sai ga hotonsa ya bayyana. Nan ta gane ɗan siyasa ne. Haka ta dinga bincike a kansa har bacci ya ɗauke ta ba tare da saninta ba. Shigowa ɗakin nata doctor ya yi ƙarfe 12 domin tabbatar da ta yi bacci, ya ganta kwance rungume da filo, rungume da laptop da waya. Zare wayar ya yi a hankali ya ɗaga sunan Ɗan Gaske ne ya Zare wayar ya yi a hankali ya ga sunan Ɗan Gaske ne a search bar ɗinta. Sosai ya yi mamaki, ya ɗauka ta manta da maganar da suka yi, ashe ita abin a ranta har da su shiga Google. Murmushi ya yi a ransa ya furta, "So proud of you, Alisha, Allah ya raya min ke." Ya faɗa yana rufe ta da blanket, ya kashe mata wuta ya bar ɗakin. Washe gari bayan sun yi sallah ne mamma ta je ta tashi Aryan domin ya yi wanka ya shirya ya fito, driver na jiransa. Daga ɗakinsa kuma ɗakin Zaidu ta shiga, yana kwance yana sharan baccinsa. "Zaidu, Zaidu, ni kam yau baka da class ne kake kwance har yanzu? Ƙarfe 7 fa yanzu." Cikin muryar bacci ya ce, "Mamma, please ki bar ni in yi bacci, jiya ban samu bacci ba." "Na sani ai, ka tsaya yin live a TikTok. Ina za ka samu yin bacci dama?" Ta yi maganar tana fita direct ɗakinta ta wuce. Ta san ko ta je tashin Alisha ma yanzu ba tashi za ta yi ba. Za ta yi ta ba tashinta za ta yi ba. Ba tashi za ta yi ta daɗi ba tunda ba abin da za ta yi. Har Dr. Sagir ya yi breakfast ya tafi aiki Alisha bata farka ba, kuma ya hana a tashe ta. Dr. Sagir yana office signing some files wata nurse ta shiga. "Doctor, kana da baki a waje, sun ce gurinka suka zo." Ajiye pen yayi ya ce, "Suwaye ne?" "Ɗan Gaske ne da babban ɗansa Samir Ɗan Gaske."
Kar ki bar kowa ya shigo min office, Nurse Nabilat. Ok, ta fita. Tunani ya fara, shin menene kuma abin da ya kawo ɗan gaske da ɗansa ofis ɗinsa? Yana wannan tunanin ya ji an shigo masa ofis. Ɗan gaske ne da ɗansa, ba tare da ya yi musu tayin gurin zama ba suka zauna. "Barka da wannan lokaci, likita. Mun zo maka ziyara ni da ɗana, amma ka hana mu shigowa. Why, doctor?" Murmushi ya yi yana haɗa hannunsa a ƙirji, looking straight into their eyes. "Duk wa'annan ba abin da ya shafe ni ba ne. Mene abin da ya kawo ku ofis ɗina?" Samir ɗan gaske ne ya ce, "Actually, babana ya sanar mini da kana da wata kyakkyawar yarinya a gidanka, kuma za mu dace sosai. Shine na ga ya kamata in zo in tambayi aurenta ta zama ta biyu a gidana. Daga nan alakar ku za ta sake ƙarfi sosai." "You are very stupid. ‘Yata ba za ta taɓa shiga cikin ahli irin naku ba, musamman kai da ka ɗauko mummunar ɗabi'ar mahaifinka. ‘Yata ta fi ƙarfinka, kuma bari in sanar maka, da in aura maka ita, gwara in aura wa talakan da ba shi da komai wallahi. Ku yi maza ku bar mini ofis kafin in sa a fitar da ku." A fusace Samir ɗan gaske ya miƙe. Ɗan gaske ya riƙe hannunsa yana masa alamar da ido da ya yi shiru. "Tun da haka ka ce, a gaban idanunka ɗana zai keɓance da ‘yarka." Sosai idanunsa suka yi jajir. Ya ɗau tsawon lokaci rabon da ya shiga wannan ɓacin rai, amma yau sun tunzura sa matuƙa. "Ku fice mini a ofis, marasa tunani. Kuma zan sake nanata muku, ‘yata ta fi ƙarfin kai da mahaukacin yaronka. Za mu tafi, amma ka sani rayuwarku kai da ‘yarka yana cikin hatsari," cewar ɗan gaske, sannan suka fita. Zama ya yi ya rintsa idanunsa kafin a hankali hawaye mai zafi suka fara sintiri a idanunsa. Menene abin da Alisha ta yi musu da za su shigo da ita rikicinsu? My little princess da bata san komai ba. No, no way. Dole in yi gaggawa fitar da ita daga ƙasar nan saboda waɗannan mutanen are capable of doing anything. Amma kafin nan sai na kai ƙaran waɗannan azzaluman tukunna. Ya faɗa a fili yana miƙewa cikin sauri ya fita. Direct office ɗin Commissioner of Police ya nufa. Sosai suka tattauna, ya sanar masa da komai, bai ɓoye masa ba. Bayan ya gama sauraron Dr. Sagir, ya jinjina al'amarin matuƙa. "Na gode sosai da wannan information ɗin, doctor, kuma na maka alkawari daga yau za a fara bincike a kansu insha Allah." Miƙa masa hannu ya yi suka yi musabaha. "Na gode, kwamishina. Mamma, ke da su waye kike waya haka?" Kallonta ta yi tana girgiza kai, a ranta ta ce, "Yau wata rana Alisha an sa manyan kaya," domin kuwa doguwar rigar lace ne a jikinta da aka yi masa ɗinkin bubu. Ya kamata ya mata kyau sosai, sai dai kanta ba ɗan kwali. A fili kuwa cewa ta yi, "Alisha, sai yanzu kika farka kenan? Ni da ummanku Fatima nake waya, wai za a yi family meeting a Kumo next week." "Oh, na gane," ta faɗa tana samun guri ta zauna tana kallon ɓangaren doctor. "Mamma, Papa kamar ya fita ko?" "Yes darling, kina bacci ai sanda ya fita. Yanzu ki tashi ki je ki yi breakfast ɗinki. Shi ma zai jira nake 10 a.m. yayi, in bai farka ba in je in kuma tashin sa." To, tea kawai ta sha da sliced bread da bai fi uku ba. Ta dawo falo tana kwanciya a jikin mamma. "Oyoyo Papa," ta faɗa tana miƙewa zaune. Murmushi yake, murmushin yaƙe yayi ya zo ya zauna kusa da su. Kallo ɗaya mamma ta yi masa ta fahimci yana cikin matsananciyar damuwa, amma sai ƙoƙarin ɓoyewa yake ta hanyar ƙwaƙulo murmushi. "Papa, is everything alright?" "Yes, sweetheart." Alisha, ya kira sunanta in a serious tone. "Yes, sweetheart." Alisha, ya kira sunanta in a serious note. "Yes, Papa." Fito da passport da visa da ticket ya yi daga aljihunsa yana ɗora mata su akan cinyarta. Daga ita har mamma zuba masa ido kawai suka yi without saying a word. "Alisha, na san kina da burin yin tafiya mai nisan zango domin yin karatu. Ga passport ɗinki da komai. Gobe za ki bar ƙasar nan. Na samo miki admission a Harvard University of California, kin ji ko?" Duk yadda take son barin Gombe, amma jikinta sai da yayi sanyi. Haka kawai take jin da something da mahaifinta yake ɓoye mata, musamman yadda yake magana kaɗai zaka gane shi kanshi ba son hakan yake yi ba. "Baba, Papa, please ka faɗa mini menene yake faruwa.
Na ji muryarka yadda yake fita akwai tsoro da fargaba cikinsa. Ba zan iya tafiya in barka cikin damuwa ba, ta faɗa idanunta na cikowa da hawaye. Shafa kanta ya yi, "No, my daughter, babu komai, believe me. Kawai ina son cika miki burinki ne." Baba, Papa, ko dai mutanen da na ji kana magana a kai da Mamma a kansu jiya? Da sauri ya kalle ta yana girgiza mata kai. "Na faɗa miki babu komai, ki daina min tambayoyi. I'm doing this for your own sake, darling. Dole ki yi nesa da mu. And what's going on here?" Gaba ɗaya suka mayar da kallon su bayan su da suka jiyo muryar Zaid. Isowa ya yi falon yana ɗaukar fasfot ɗin da ke cinyarta. "Papa, me yasa kake son tura Alisha darling nesa da mu? Ko dai akwai abin da kake ɓoye mana ne?" Mamma ne ta ce, "Zaid, babu kyau tsiye iyaye. Duk decision ɗin da mahaifinku ya yanke, ya yi ne domin ku. Maza ka ba sa haƙuri." "I'm sorry, Papa, but please, menene yasa kake son tura Alisha wata ƙasa?" Miƙewa tsaye ya duban su gaba ɗaya ya ce, "Na riga da na gama magana. Darling, ki fara shiri." Ya faɗa haka yana nufan ɓangarensa ya bar su zaune cikin tarin damuwa, domin tunda suka ba suke ba su taɓa ganin sa irin wannan yanayi na yau ba. "Wai me yake faruwa da Papa ne? Dukkanku kun yi shiru kun ƙi bani amsa." Zaid, "Papanku sun ɗan samu hatsaniya ne shi da wasu 'yan siyasa. Shi yasa suke threatening ɗinsa." Tsaki ya yi ya ce, "Wallahi wallahi sai na rubuta ƙara a kansu. Zaid, ka ganka to ba ruwanka, kuma muddin mahaifinka ya ji ka shigar da maganar nan, ranka in yayi dubu sai ya ɓaci," cewar Mama. Ita dai Alisha shiru kawai ta yi. Shiru kawai ta musu, ba ta iya cewa komai. Gaba ɗaya ta shiga damuwa saboda ganin doctor a wannan hali ya matuƙar ɗaga mata hankali. Shigarsa ɗaki ke da wuya aka kira sa da baƙuwar lamba. Ɗagawa ya yi. "Wato kai mai taurin kai ko? Har kana da ƙwarin gwiwar kai sirrikan mu gun 'yan sanda ko? To ka jira ka gani, duk abin da ya faru da kai ka yi kuka da kanka." Ana gama faɗin haka aka kashe wayar. Zama ya yi ya rasa gaba ɗaya inda zai sa kansa. Dama ya san mutanen nan suna da haɗin baki daga 'yan sanda, tun daga shi maganar ta yi da ya tattauna da kwamishina har sun ji. Shi ba ma barazanar da suke masa ne bai dame sa ba. Damuwarsa ɗaya shine Alisha. Baya son abin da zai taɓa ta tunda suka sako ta a wannan hatsaniyar tasu, kuma ya san ba za su ƙyale ta ba. Haka Dr. Sagir Lelewal ya wuni a ɗakinsa, sannan ya hana kowa shigowa wajensa. Ya faɗa musu yana son kasancewa ne shi kaɗai. Hakan ya sa duk suka zauna a falo cikin damuwa. Gaba ɗaya gidan yau ya koma mara daɗi. Rashin walwala mahaifinsu shine ya hana su walwala su ma. Zaid kam yau ko makaranta bai tafi ba. Aryan ma da ya dawo daga school ɗin zuwa Islamiyya yayi. Ƙin zuwa Islamiyya yayi. Bayan isha shine lokacin da suke cin abincin dare. Amma doctor ya ce su ci kawai, shi baya jin yunwa. Kasa haƙuri Alisha ta yi ta nufi bedroom ɗinsa, ko knocking ba ta yi ba ta shiga. Ta same sa ya baza takardu yana signing. Zama ta yi tana leƙawa ta ga takardun kadarorinsa ne da duk abin da ya mallaka yake rubuta sunanta a matsayin ita ce mamallakin su. "Papa, what are you doing?" "Ina mayar da komai a sunanki ne, darling." "Amma me yasa haka?" "There is no need for all this, Papa." Bai ce mata komai ba har ya gama ya haɗa komai guri ɗaya. Takardun masu muhimmanci ya sanya su a cikin wata 'yar ƙaramar jaka tare da duk wasu ATM nasa da na Mamma ya damƙa mata a hannu. "Ko me zai faru ki tabbatar baki yasar da wannan jakar ba, kin ji, darling?" "Papa, menene yasa kake yin duka waɗannan abubuwan? Kuma menene yasa kake son in bar ƙasar nan? Shin mene abin da ya haɗa ka da waɗannan mutanen, kuma su waye su?" Sauke numfashi ya yi. "Duka zan baki amsar ki yanzu, kuma zan faɗa miki sunansu, sannan a cikin jakan nan akwai duka bayanansu. Honorable Modibbo Ɗan Gaske, Honorable Kasim Zakewa, Chairman Habibu Katanga, Chukwuemeka Peter, Dr. Jamal, Dr. Idris Ali, Dr. Ahmad. Waɗannan mutanen su ne suke son ganin bayana, sai kuma babban ɗan Honorable Ɗan Gaske, wato Samir Ɗan Gaske." Nan ya kwashe komai ya faɗa mata, bai ɓoye mata ba, sannan ya ƙara da cewa, "Alisha darling, tabbas ina ji a jikina akwai abin da zai faru. Zuciyana sai buga yake yi da ƙarfi ko bayan raina." Alisha, shh. "Papa, please ka daina irin waɗannan maganar, za ka sa ni kuka."
Babu abin da zai faru da izinin Allah, babu abin da za su iya yi mana. Allah ya fi su, insha Allah sai asirinsu ya tonu. Gaba ɗayanmu muna cikin damuwa saboda halin da kake ciki Papa, ko abinci mun gagara ci. Please ka saki ranka ko za mu ci abinci, ka zo mu ci abinci. Aryan tun ɗazu yake mana kuka. I'm sorry, ba na son ku shiga cikin damuwa saboda ni. Maza mu je yanzu, this is time to chill. Ya faɗa yana miƙewa ya ɗauke ta sama yana hajijiya da ita. Dariya kawai take yi haka suka fito falon. Suna ganin su haka Zaid da Aryan suka miƙe suna ihun murna tare da nufan mahaifinsu suka rungume sa. Murmushi kawai mamma ta yi. Zama suka yi suka ci abinci tare, sannan suka buɗe sabon babi na hira. Kallon 'ya'yan nasa kawai yake yi, jikinsa na faɗa masa yau shine rana na ƙarshe da zai sake ganin su. Har ƙarfe 12 suna falo suna hira. Mamma ne ta ce kowa ya tafi ya je ya kwanta. Shi dai Aryan maƙe kafaɗa yayi ya ce yau tare da su Papa zai kwanta. Haka kuwa aka yi, duk suka shiga suka kwanta. Ko da ta shiga ɗakinta, jakan da doctor ya bata ne ta sanya shi a ƙasan filo, sannan ta yi wanka ta sanya kayan bacci ta kwanta. Baƙin dare, ƙarfe 2n dare, wata baƙar jeep ta shiga ta yi parking a ƙofar gidan Dr. Sagir. Aka ƙwanƙwasa, mai gadi yana buɗewa aka soka masa wuƙa a wuyan, nan take ya faɗi bare. Wasu mutane ne jibga-jibga sanye da baƙaƙen kaya suka shigo cikin gidan su uku, sai kuma wasu guda huɗu suna sanye da ƙananun kaya amma sun rufe fuskokinsu. Ta ƙofar baya ya kasance a buɗe suka shiga cikin falon. Wutar gidan gaba ɗaya suka kashe, sannan suka kunna hasken wayoyinsu wanda bai bayar da wani gamsasshiyar haske ba. Nan suka nufi bedroom ɗin Dr. Sagir, suna shiga suka same sa yana kwance, sun sa Aryan a tsakiya suna bacci. Ɗaya daga cikinsu ne ya sa bindiga ya daki kansa, salati ya sanya ya miƙe zaune yana jin kansa na sara masa. A firgice mamma da Aryan su ma suka miƙe zaune, ganin wasu mutane a tsaye a kansu ya sa tsoro ya kama su. Rungume mamma Aryan ya yi, saita su suka yi da bindiga. "Maza ku tashi mu tafi falo." Kin tashi suka yi, hakan ya sa suka cakumi wuyan doctor suka fita da shi waje. Haka sauran ma suka ɗauki gashin mamma suka fitar da ita. Aryan kuma dama yana rungume da ita. A tsakiyar falo suka wurga su. Kallon ɗan gaske da ɗansa da kuma sauran 'yan siyasan suka yi zaune hakimce akan kujera suna sakar masa murmushi. Likita bokan Turai, dama na faɗa maka ai zaka jawa kanka da iyalanka cikin mawuyacin hali, domin ba ƙaramin buguwa kansa yayi ba ya ce, "Ɗan gaske, na roƙe ka kada ka cire iyali ka cire na roƙe ka da ka cire iyalina a cikin maganar mu. Faɗan ku da ni kaɗai kuke yi, ku yi mini komai amma don Allah ku cire su. Kai baka buƙaci haka ba ai, har ofis ɗinka muka zo da babana saboda a yi sulhu, amma ka yi mana koran karnuka," cewar Samir ɗan gaske. "Son, daina ɓata yawun bakinka. Wai ina sauran yaran nasa? Maza ku fito min da su gaba ɗaya." Yana faɗin haka wa'innan masu ƙiran samudawan suka shiga ɗakin Alisha. Tana bacci ta ji an jawo ta akan gado an wurgo ta tsakiyar falo. Da gudu ta nufi doctor hankali tashe, ganin iyayenta gurfane a ƙasa ga wasu mutane zaune a falonsu. Duk cikinsu mutum biyu ta gane, wato Honorable ɗan gaske da ɗansa. Su ma saboda goggling da ta yi ne yasa ta gane su. Gashi gidan dulum babu enough light, sai ka ƙurawa mutum ido sannan zaka gane sa. "Papa, what's going on?" ta faɗa murya na rawa. "Ki yi shiru darling." Suna a haka aka fito da Zaid. Duk da ganin abin da yake faruwa, amma yayi sarkin zuciya ne yasa ya hau zagin su. Ɗaya daga cikinsu amma da yake sarkin zuciya ne yasa ya hau zagin su, ɗaya daga cikinsu ne ya buga masa bakin bindiga a kai, shi ma nan take ya zube kan gwiwoyinsa, jini ya soma zuba a kansa. Ihu mamma Alisha da Aryan suka saka suna rarrafawa zuwa wajensa suna kuka, musamman ma Aryan kuka yake yi sosai, jikinsa har rawa yake yi. Doctor kam kukan zuci yake yi, ji yake tamkar ya haɗiye zuciyarsa ya mutu tsabar ɗacin da yake ji a ransa. "Wai ku wasu kalan marasa imani ne? Mene abin da ‘ya'yana suka yi muku? Wallahi Allah sai ya saka mana da wannan zalunci," ta faɗa tana kuka kamar ranta zai fita. Miƙewa.
Menene abin da yayana ya muku? Wallahi Allah sai ya saka mana da wannan zaluncin, ta faɗa tana kuka kamar ranta zai fita. Miƙewa Samir yayi yana murmushi tare da binta da mayan kallo saboda rigar baccin jikinta yana da santsi ya kwanta a jikinta luf. Yana isa gabanta ya sa hannu ya damƙi gashinta ya ɗauke ta da maruka lafiyayyu guda biyu da sai da hancinta da bakinta ya fashe, idonta kuma ya tara jini. Wato a kanki ne mahaifin naki ya ci mana mutunci ni da mahaifina ko? Kai ɗan la'ananne, ka sakar mini ƙanwata, dabba mara imani, tsinanne, jahili wanda bai san darajar mace ba, cewar Zaid yana huci. Kallon wa'annan ƙatin yayi ya ce, ku dake sa har sai ya mutu. Yana ba su umarni kuwa suka soma dukan Zaid da bindiga tamkar Allah ne ya aiko su. Duk da irin dukan da suke mishi ko tari bai yi ba balle ihu, sai zagin Samir da yake. Duka suka masa irin na jikin ko ina na jikinsa jini kawai yake zubarwa, numfashinsa da ƙyar yake iya fitowa. Samir kuwa har lokacin yana damƙe da gashin Alisha da take kukan wahala. Mamma kuma zuwa yanzu zuciyarta na barazanar bugawa saboda baƙin ciki. Doctor kuwa kuka yake yi yana roƙon Allah da ya ɗauki rayuwarsa domin ba zai iya jurar ganin da ana azabtar masa da 'ya'yansa ba. Falon kuwa kukan Aryan ne ya cika musu kunne, sai tsawa suke masa amma ya ƙi yin shiru. Hakan ya sa Honorable Hashim Zaƙewa ya fito da ƴar ƙaramin bindiga mara ƙara. Hakan ya sa Honorable Hashim Zaƙewa ya fito da 'yar ƙaramar bindiga mara ƙara a aljihunsa, bai yi wata wata ba ya harbi Aryan a goshi. Nan ya faɗi a mace, jini na zuba a kansa. Wani ihu Mamma ta sanya tana ɗaukan Aryan da ya riga ya mutu, ta durƙusa a cinyarta, ta ɗaura sa a cinyarsa tana kuka tare da kiran sunansa. Alisha kuwa zuwa yanzu ƙwaƙwalwarta yana son daina aiki, kallon Aryan da ke kwance a mace take yi tana kiran sunansa. A hankali ta ga Samir da ke riƙe da gashinta. A hankali sunansa. A hankali ga Samir da ke riƙe da gashinta. Cizo ta yi masa a damtsen hannunsa da ya sa shi sakinta ba shiri, da gudu ta isa inda Mamma take da Aryan, ta riƙe sa tana kuka. Zaid kam duk abin da ake yi dishi-dishi yake kallon su, muryoyinsu ma kamar a mafarki haka yake jin sa a kunnuwansa. Hawayen azaba ne suka yi mashi sintiri. Wayyo Papa, sun kashe Aryan, sun kashe mini Aryan ɗinmu, cewar Mamma tana riƙe da saitin zuciyarta. Ku daina ɓata lokacinku, ku daina ɓata lokacin ku, gama da su, cewar ɗan gaske. Finciko Alisha Samir ya yi ya wurga ta a tsakiyar falo, ya zara belt ɗin wandonsa yana kallon cikin ƙwayar idanun doctor cikin muryar buguwa na mashayar giya ya ce, ai dama na gaya maka a gaban idanunka zan yi yanda nake so da ‘yarka. Don Allah Samir, kar ka yi haka, wallahi yarinya ce ƙarama, kar ka aikata haka Samir, don girman Allah ka bari. Doctor ya faɗa yana haɗe hannayensa alamar roƙo, amma ko sauraron sa bai yi ba ya dumfaro Alisha da take ja da baya tana girgiza masa kai. Mamma kam zuciyarta yanzu ya daina aiki, kawai tana zaune ne amma ba ta iya gane komai. Suna ji suna gani a gaban idanunsu Samir ya yi wa Alisha fyaɗe. Ihunta gaba ɗaya ya cika gidan. Sunan Papa, Mamma da Zaid kawai take kira amma babu taimako. Wasu hawayen baƙin ciki ne suka zubo wa Mamma wanda a take ta haɗiyi zuciya ta mutu a zaune ga Aryan a cinyarta da idanunta suka kumbura take kallon fuskan iyayen nata da numfashinta na fita da ƙyar. Pa, pa, ta kira sunan doctor da ƙyar amma bai amsa mata ba sai kukan da yake yi, jini na zuba a hancinsa. Ya Zaid shi ma shiru, idanunsa a rufe amma yana jin sautin kukanta a cikin kunnuwansa. Mamma tana zaune idanunta sun kafe suna kallon guri ɗaya, ta riga da ta mutu. Gyara jikinsa Samir ya yi yana karɓar bindiga a hannun Honorable Hashim Zaƙewa ya yi wa Doctor harbi biyu a ciki, ɗaya a kai. Mamma da ta riga ta mutu ma sai da ya harbe ta a goshi, sannan ya je kan Zaid ya harbe sa a ciki, duk suka mutu. Ya yi saura ita kaɗai. Da ƙyar ta rarrafa ta isa inda doctor ke kwance matacce.
Tana jijjiga sa tana kiran sunansa, amma shiru. Haka cikinta na zubar da jini ta nufi gun Mamma, nan ma shiru. Haka ta dinga bin su ɗaya bayan ɗaya, amma duk sun mutu. Ihu ta sanya tare da sakin marayan kuka tana kiran sunansu. "Kar ku min haka, kar ku tafi ku bar ni a wannan duniyar, don Allah ku tashi, ku tashi Papa. Papa, Mamma, Aryan, Zaid, ku tashi." Haka ta dinga kuka tana kiran sunayensu kamar zarariya. Dariya suka sanya Chukwuemeka Peter ya ce, "Wa ya gaya miki ke ma za ki rayu? Ai in dai muka barki asirinmu ya tono." Yana gama magana ita ma suka yi mata harbi biyu a ciki ta faɗi ita ma cikin gawarwakin iyayenta. Ku hanzarta sakawa gidan wuta, ku ƙona ko'ina inda ba za a yi zargin wani abu ba. To yallaɓai. Fetur suka watsa ko'ina a cikin gidan, sannan suka fita waje suka ƙyasta ashana suka jefa a ciki. Nan take ko'ina ya kama da wuta bal bal bal. Dariya suka yi suka tafa, sannan suka shiga motar suka tafi. Kar ku manta, wannan tuna baya ne, wato waiwaye. Mu haɗu da ku a episode na gaba.